Gwamnoni 12 na Arewa, wasu sarakuna da alƙalan manyan kotuna na iya fuskantar takunkumin Amurka bayan majalisar ƙasar ta fara duba ƙudurin da ake zargin su da hannu a kisan kiyashi ga Kiristoci. Wannan na zuwa ne bayan da shugaban ƙasar Amurka, wato Donald Trump, ya sanya Najeriya cikin jerin ƙasashen da ake nuna da matuƙar damuwa a kansu. A nan kuma, mai ba ma shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu shawara kan harkokin yada labarai, wato Temitope Ajayi, ya karyata rahotannin da ke cewa shugaban zai kai ziyara Amurka domin ganawa da mataimakin shugaban ƙasar Amurka, wato JD Vance. Ajayi ya bayyana hakan a shafinsa na X, inda ya ce labarin ba gaskiya ba ne, ya kuma ƙara da cewa idan Tinubu zai kai ziyara fadar White House, to zai gana ne da shugaban ƙasan, wato Donald Trump, ba mataimakinsa ba. A labarin ƙetare kuma, akalla mutane 20 ne suka mutu yayin da fiye da 500 suka jikkata sakamakon girgizar ƙasa mai ƙarfi da ta afku a arewacin Afghanistan. Rahotanni sun nuna cewa lamarin ya faru ne a kusa da birnin Mazar i Sharif da tsakar dare. A wasanni kuma, dan wasan baya na Arsenal William Saliba ya ce tayin da Real Madrid ke masa abin burgewa ne, amma burinsa shine ya taimaka wa Arsenal ta lashe kofuna a gasar Premier League da kuma ta Turai. Ku ci gaba da bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta @FactNewsHausa da kuma Fact News Africa.